Ni wanda ilahu kai su madubaina sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauranmu, ina ƙara muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, inda muke kawo muku tarihin annabawa da manzanni ba don komai ba don mu ji tarihin kuma mu yi koyi da shiryarsu. Hakika babu wani labari ko wani tarihi da za ka ji wanda ya kai tarihin da ya zo a cikin Alkur'ani ko a cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ingantacciya. Allah ta'ala yana cewa nahnu naqussu alayka ahsanal qasas, mu ne muke labarta maka mafi kyawun labari. Hakika annabawan Allah wanda Allah maɗaukin sarki ya ambace su a cikin Alkur'ani, Allah maɗaukin sarki ya aiko su ne ba don kun ba sai don a yi koyi da su. Ula'ika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi, waɗannan su ne wanda Allah maɗaukin sarki ya ainihin shiryar da su, ka yi koyi da ainihin shiryarsu. Allah maɗaukakin sarki bayan ya ba da labarin annabawa sai ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Hakika a cikin kissoshinsu da tarihinsu akwai abin lura ga ainihin ma'abota hankula. Masu kallon idan ba ku manta ba, muna cikin tarihin Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atamu taslim. Annabi Ibrahim shagwagwarmaya. Wannan dattijo Allah maɗaukakin sarki ya yabe shi, Allah maɗaukakin sarki ya ɗauke shi a matsayin khalil maji daɗi. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'ami ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Allah maɗaukin sarki ya yabi Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ce mishi baba. Wannan dattijo ya cancanci yabo, ya cancanci jinjina. A yau ma kaman kullum muna tare da abokin shirin namu Malam Umar Abdullahi Sade, a inda ya zo ya dawo don mu ci gaba da tattaunawa ga tarihin Annabi Ibrahim. Malam Umar Abdullahi Sade, muna maka lale marhabin da zuwa a cikin wannan shiri namu mai albarka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A gaida Malam Shaib.
Na'am.
Na'am.
Masu kalmar da sauran mu, idan ba ku manta ba, mun koro bayanin gwagwarmayar Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atamu taslim tare da mutanen shi, inda ya musu wa'azi, ya nuna musu suna kan bata. Har daga ƙarshe Annabi Ibrahim ya ɗauki matakin sara gumakan da suke bauta mawa. Annabi Ibrahim ya sara gumaka. Mutanen Annabi Ibrahim sun zo tun tarar da Annabi Ibrahim ya sara gumaka. Wannan abu ya musu ciwo. Daga ƙarshe sai suka ɗauki matakin bari su tara ainihin itace su ƙona Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atamu taslim. Hakan ko suka yi, suka ainihin tara itace, suka ɗauki ainihin majujuwa suka jefa Annabi Ibrahim a ciki. Allah maɗaukin sarki ya tsayar da Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atamu taslim. Hakika a ce an ɗauki mutum an jefa shi a cikin wuta kuma Allah ya tsayar da shi, akwai darussa da abun da za mu fa'idantu, za mu kuma koya ƙarƙashin wannan kisar. Ganin muhimmancin wannan darasi da za mu zaƙulo mu haskaka daga cikin hasken annabta, muka ga mu dawo baya kaɗan bayan jefa ainihin Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atamun taslim a cikin wuta, yaya al'amarin ya kasance kuma wani darasi za mu ɗauka a cikin wannan kissa mai albarka. Malam Umar Abdullahi Saɗa, gare ka, ya al'amarin ya kasance bayan an jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Na'am.
Bayan haka, ina mana maraba da sake dawowa Wannan shiri mai daɗi na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda muke hasko kaɗan daga cikin haskensu, naktabis min nurihim.
Na'am. Allahu akbar.
Kamar yadda ka ambata, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya sha gwagwarmaya, kuma daga cikin abubuwan da ya faru da shi akwai jefa shi a wuta, kamar yadda Ubangiji ta'ala labarta mana a baya.
Na'am.
Mun karanta yanayin yadda suka ɗauki hukuncin, sun shirya jefa shi a wuta kuma sun jefa shi. To amma abin da Ubangiji ta'ala ya tabbatar a cikin Alƙur'ani shine inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad, da kuma faɗin Allah maɗaukakin sarki wa inna jundana lahumul ghalibun.
Yawma yaqumu al-ashhad. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ubangiji ta'ala ba a cin galaba a kansa, sannan kuma rundunar Allah su ne da'iman suke cin galaba.
Allahu akbar.
Wal aqibatu lil muttaqina.
Allahu akbar.
Haka mutane Annabi Musa alaihi salatu wassalam da suka zo suke masa kukan cewa an cutar da su, qalu udhina min qabli an ta'tiyana min ba'di ma jitana qala asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kaifa ta'malun.
Kaifa ta'malu. Na'am.
Dan haka dai tamkini a bayan ƙasa yana ga masu imani ne. Wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard wa numakkina lahum fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithina wa numakkina lahum fil ard.
Na'am. Na'am.
Dan haka bayan sun jefa shi, Ubangiji ta'ala sai ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
To. Allahu akbar.
Ya ke wuta ki kasance bard, sanyi, wa salaman, ki kasance aminci akan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ka duba an jefa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam cikin wutar da daga nesa sai an jefa shi tukunna, sai daga nesa ake jefa abin da za a jefa cikinta, amma kuma aka jefa shi, amma yana nan ba abin da ya same shi.
Ba zuwa kusa da ita. Allahu akbar.
Wannan sirrin da ke cikin wannan shine yaƙini da tauhidi da kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Allahu akbar.
Abin da ke ciki kuma na hukunce hukunce na abubuwan da za mu amfana da su shine, abu na farko shine mai da'awa ko wanda yake kan gaskiya kar ya yi tsammanin fa ba zai sha wahala ba.
Allah. Allahu.
Kaga dai yanzu jefa shi aka yi wuta, wasu annabawan ma kashe su aka yi, an raba su ma da duniya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Amma wannan ba shi yake nuna cewa ba su ci nasara ba.
Shi ma ai kashe shin aka so a yi wannan shi na'am.
To shi ma kashe shin aka so a yi, don wannan wutar wanda ya yi kusa da ita ma mutuwa yake yi, ballantana kuma wanda aka jefa shi.
Ballantana wanda aka jefa.
To Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa yanda Ubangiji ta'ala ya ce kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ba dan Ubangiji ta'ala ya ambaci wa salaman ba, to da wutar nan ta cutar, da sanyin da ke wutar ya cutar da Annabi Ibrahim.
Na'am. Wato za ta yi sanyi hatta wuce abin da ake buƙata.
Na'am, abin da jikinsa zai iya ɗauka na sanyi.
Allahu akbar.
Don haka sai Ubangiji ta'ala ya haɗa da sanyi da kuma aminci.
Kai, wa ma kana rabbuka nasiya.
Ka gani, Ubangiji ta'ala shi ya fi kowa hikima, Ubangiji ta'ala shi ya fi kowa sanin yanda komai zai kasance.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Don haka ne sai Allah maɗaukin sarki ya haɗa hukuncin guda biyu ga wannan wuta, ta zama mai sanyi kuma ta zama mai aminci, sanyin da bai wuce iyaka ba, ma'ana yanayin fatan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam zai iya ɗaukan wannan sanyin daidai buƙata.
Daidai buƙata. Allahu akbar.
To haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya kasance a wannan wuri. Shin bayan an jefa shi a wannan wuri menene ya faru?
Na'am.
Bayan an jefa shi a wutar, ya tabbata kamar yadda Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu yake faɗa, yake cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Qalaha Ibrahim alaihi salatu wassalamu hina ulqiya fi an-nar, wa qalaha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama hina qila lahu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Allahu akbar. Wa qalu hasbunallah. Na'am.
Abinda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu ya faɗa shine ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Allahu akbar.
Bayan an jefa shi ya ce Allah ya isar mana, kuma Allah shine madalla ko kuma abin dogaro wanda ya fi kowa tabbas.
Allah.
Ubangiji ta'ala shine wanda ya isar wa mutane. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin.
Allahu akbar.
Ya kai annabin nan, Ubangiji ta'ala shine ya isar maka da komai.
Allah.
Duk wani wanda zai cutar da kai ka bar shi kawai da Allah. In dai za a taɓo ka akan hanyar Allah, to ka bar duk wanda zai taɓo ka da Allah.
Shi Allah zai tawallin ɗaukan maka fansa.
Eh, zai ɗau maka fansa.
Allahu akbar.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka sifanta shi da cewa la yantaqimu li nafsihi, ko baya ɗaukan fansa wa kansa.
Allahu akbar.
Kaga da wannan lokacin shi kansa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da sai ya ce zai zage su ko ya musu kaza, a sai dogara ga Allah.
Wato an jefa shi kafin ya kai wutar.
Hasbunallah, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wa ni'mal wakil.
Akwai labarai da ake kawowa na cewa mala'ika ya zo, yake cewa kana son wani abu, ya ce daga kai ne, in dai daga kai ne to bana son komai.
Mm. Mm. Hasbi menene?
Kawai ilmuhu bi hali, wanda wannan malamai sun yi raddin wannan maganar da cewa ingantaccen magana ita ce abin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya faɗa, ita ce hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Hasbi min su'ali ilmuhu bi ali. Mm. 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 Wa ni'mal wakil. Mm.
Kuma ai annabawan Allah maɗaukakin sarki farin ciki suke yi su ga suna roƙon Ubangiji ta'ala, suna jin cewa su bayin Allah ne, suna addu'a Ubangiji ta'ala ya kare su ya kuma datar da su.
Mm.
Wanda an ruwaito addu'o'in annabawan Allah da yawa, hatta shi Annabi Ibrahim kamar yadda za mu ambata a baya ya faɗi abubuwa da dama na yin addu'a da roƙon Allah.
Na.
Don haka a wannan lokacin abin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi kawai shine mai addu'a yayi, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Allahu akbar.
Me ake nufi da hasbunallahu wa ni'mal wakil?
Mm.
Malamai sun yi bayani cewa abin da ake nufi kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa yake a cikin Minhajus Sunna, yake cewa abin da ake nufi da hasbunallahu wa ni'mal wakil shine ai Allahu kafina wahdahu.
Allahu akbar.
Allah madaukin sarki shine ya ishe mu gaba ɗaya, shi shi kaɗai ne amma ya ishi kowa.
Mm. Ha, to mala ashe abun nan da akan ma malam Bahaushe idan ya ji an zalunce sai ce Allah ya isa. Ashe ba zagi ba ne wannan.
Ba zagi ba ne. Allah ya isa bai da damar ɗaukan hukunci ne, ko bai isa ya ɗauki wannan hukunci, ko kuma wanda ya masa wannan zaluncin Ubangiji ta'ala ne kawai zai iya ɗaukar masa fansa.
Mm. Mm.
Shi yasa ya ce Allah ya isa, amma ba zagi ba.
Allahu akbar.
Shi yasa zaka samu hatta wanda aka ce masa Allah ya isa yana jin haushi kuma yana jin tsoro, saboda ya san Allah da ya fi shi.
Eh, dole ya ji haushi. Mm. A malam yanzu fa azzalimai wani lokaci zukata sukan bushe, sai ka ji mutum ya idan ya yi zalunci aka ce Allah ya isa, sai ce an faɗa ta fi dubu.
Ajib.
Wai ya ci Allah ya isan da yawa da yawa ta fi dubu shi ko a jikin shi.
Subhanallah.
Ka wannan yana nuna mana ƙeƙashewar zuciya kenan.
Ƙeƙashewar zuciya.
Na'am.
Wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma.
Subhanallah. Na'am.
Kaga wannan ita ce thumma qasat qulubukum kenan min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa.
Mm. Mm.
Zukatan yan adam dama wani lokacin takan bushe tafi dutse. Mutane da yawa sukan zo su zaci cewa Ubangiji ta'ala ba zai kama su ba akan abin da suke kai, duk da cewa Ubangiji ta'ala a cikin sunnoninsa kauniya yakan nuna musu kankancinsu da kaskancinsu, yakan nuna musu tun a duniya.
Tsauri. Mm. Allahu akbar.
Shi yasa aka ce wal aqibatu lil muttaqin.
Allahu akbar.
Kyakkyawan makoma in an zo barin duniya tana ga waye? Tana ga masu jin tsoron Allah.
Ta ga masu tsoron Allah. Na'am.
Haka a lahira ma idan an tafi. Dan haka dai wannan yaƙinin shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Mm.
Kuma wancan magana da ake cewa hasbi min su'ali ilmuhu bi hali bata inganta ba daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
Mm.
Abin da ya inganta daga magabata na ƙwarai shine hasbunallahu wa ni'mal wakil. Malam Uthaymin yake cewa ai hasbuna fi mulimmatina wa muhimmatina.
Na'am.
Ubangiji ta'ala ya ishe mu cikin dukkanin wani abin da ya dame mu da kuma cikin dukkanin wasu al'amura masu muhimmanci da muka sa a gaba.
Allah shi muka dogara da cikin wani.
Shine mai taimako, shine kuma madalla da wanda ake dogara zuwa gare shi, madalla da wanda shine ya sanya wa kansa wannan suna, sannan kuma ya ba wa bawa damar dogaro zuwa gare shi, kuma dan sanin shi Ubangiji ta'ala da cewa shine mai iya biyan bukatan kowa.
Mm. Allahu akbar. Allahu akbar.
Don haka shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ba wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam wannan ilhama na faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To malam, wani yana nuna mana muhimmancin addu'a kenan a lokacin da mutum ya shiga cikin halin kakanikayi. Domin hadisin da ka kawo na Abdullahi dan Mas'ud ne ko Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Abbas cewa wannan addu'a ta hasbunallahu wa ni'mal wakil ita ce Annabi Ibrahim yayi a lokacin da aka jefa shi a wuta.
Abdullahi na Abbas radiyallahu anhu. Na'am.
Kuma ita ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi lokacin da aka kafirai suka mishi taron dangi, sai ce hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Sallallahu alaihi wasallam.
To na so ka dan karkata kaɗan yaya wannan ta'asirin wannan addu'ar.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Yanzu mun ga ta'asirin wannan addu'ar ga Annabi Ibrahim, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya kawo mishi agaji.
Na'am.
To shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wani irin agaji Allah ya kawo mai lokacin da aka yi mai taron dangi?
Ƙwarai. To wannan faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil, kamar yadda malamai suka yi bayani, kamar yadda Imamun Nasa'i ya kawo shi a cikin Amalu Yawmi wal Laila, ya ce babi ya saka wannan faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil da Da kuma abin da idan mutum ya faɗi hasbunallahu wa ni'mal wakil yake samu daga wurin Ubangiji ta'ala.
Na'am. Mm. Na'am.
Sai ya ce ma yaqulu idza khafa qauman.
Na'am.
Abin da mutum zai faɗa yayin da ya ji tsoron waɗansu. Yayin da ka fuskanci waɗansu, ko ka hango wasu mugaye, ko ka ji wani ɓarawo ya zo gidanka, ko wani mummunan wani ko 'yan fashi a hanya, ko wani mai son cutar da kai ko iyalanka, ka koya musu hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ko 'yan fashi ko wani abu. Ko ɗalibi ɗan makaranta lokacin jarabawa ta tunkaro mai.
Lokacin da jarabawa ta tunkaro masa yana jin tsoro, to yawa ya kwantar da hankalinsa ya ta hasbunallahu wa ni'mal wakil bayan ya riki dukkanin sabuba da na cin jarabawa.
Kar ya faɗi jarabawa. Allah. Na'am.
Sannan haka nan Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim rahimahullah shi ma ya kawo shi a cikin Al-Kalimut Tayyib cewa wannan shine abin da mutum zai faɗa idan ya ji tsoron abokin gaba.
Na'am. Na'am.
Shi ma babu ya kawo akan wannan.
Allahu akbar.
Don haka kaga kenan wannan yana nuna muhimmancin addu'a, wanda ita ce Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu yayi, sai aka sai abin nan wannan wuta ta zama masa mai sanyi.
Abdullahi Abbas. Na'am. Ta zama mashi mai sanyi.
Idan shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya ce abin nan alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin azim.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ribar da suka ci na faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil ita ce inqalabu bi ni'matin min Allah, sun koma da ni'ima daga Ubangiji ta'ala, wa fadlin da kuma falala daga Ubangiji ta'ala na kwanciyar hankali da Ubangiji ta'ala ya ba su, da kuma ƙarin imani da cewa babu abin da zai same su.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Lam yamsashum su'un, kuma babu wani abin da ya same su, sawa'un daga ɓangaren abokan gaba ko kuma daga ɓangaren abubuwan da ke hanya.
Allah. Na'am.
Saboda wannan abin lokacin da suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil sun faɗa ne bayan yaƙin Uhud, shekara ta 3 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka raka kafiran, suka raka su gaba, gaba da Madina wajen kilomita 20 bayan an gama yaƙin Uhud, suka fatattake su.
Wato suka fatattake su.
To a wannan lokacin sai farfaganda ya fara yaɗuwa da Yahudawan Madina da munafukai da waɗansu mutane cewa za a zo gaba ɗaya kafiran za su sake haɗuwa, za su sake haɗuwa saboda su yi taron dangi.
Sai ma annabi taron dangi.
Sai sahabbai da kuma mutane suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wani malauki. Allahu akbar.
Ka gani, lam yamsashum su'un, ba abin da ya same su, wattaba'u ridwanallah, sannan kuma sun bi yardar Allah madaukakin sarki, kuma Ubangiji ta'ala shine mai falala wanda yake mai girma.
Allahu akbar. Allah. Allahu akbar.
To kaga wannan shine kaɗan daga cikin falalar addu'a, kaɗan kenan.
Allahu akbar. Wato malam wannan yana nuna mana duk halin da mutum ya samu kanshi, musamman halin kakanika, ya kila mutum ne aka ɗaure shi yana gidan yari, ko kuma bashi ya mai yawa, duk wanda ya shiga cikin kunci to ya yawaita faɗin wannan.
Na'am. Na'am. Sosai.
Kuma gashi ya tabbata a cikin sunan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, idan ya salla asubahi da sallan magariba yana faɗan wannan addu'a hasbunallahu wa ni'mal wakil har kafa 7 da safe da maraice.
Na'am. Na'am.
Allah ya dace da mu.
Manzo Allah sallallahu amin amin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa haka, kuma ai ya ce mana ma addu'a huwa ibada.
Na'am.
Addu'a ita ce ibada.
Allahu akbar.
Ma'ana mutumin da yake jin kansa cewa kamar shi yanzu ya wadatu daga barin roƙon Ubangiji ta'ala, Ubangiji ta'ala ma fushi da shi yake.
Subhanallah.
Dan hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya bar roƙon Allah madaukakin sarki to manzo Ubangiji ta'ala zai fushi da shi.
Subhanallah.
Wanda ya bar roƙon Allah madaukakin sarki Ubangiji ta'ala zai fushi da shi.
Wannan yana nuna mana muhimmanci addu'a kenan ga al'ummar musulmi.
Muhimmancin addu'a. Sannan kuma Ubangiji ta'ala ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin.
Allahu akbar.
Sai ya tabbatar mana da ma'anar wannan hadisin, yace ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku.
Allahu akbar.
Waɗanda suke girman kai ba sa roƙon Allah, bai ce wanda suke girman kai akan roƙon Allah ba, sai ya ce wanda suke girman kai wajen ibada.
Allahu akbar.
Ka kenan ashe addu'a ita ce ibada.
Kaga wannan aya tana fassara wannan hadisi, ko kuma hadisin yana fassara aya.
Tana fassara hadisi. Hadisi yana fassara wannan aya, innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin.
Na'am. Sai da kulna jahannama dakhili.
Shi yasa ma Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam aka ruwaito rabbanoni addu'o'i da ya ta yi a wurare daban-daban.
Addu'o'i.
A cikin suratu Ibrahim, rabbana abna wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in 'inda baytika al-muharrami rabbana liyuqimu as-salah faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama.
Allahu akbar. Allahu. Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ka gani, duk waɗannan ayoyi ne da dalilai da suke nuna cewa annabawan Allah maɗaukakin sarki suna jin daɗi su roƙi Ubangiji ta'ala.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mu kuma yau muna wasa da addu'a.
Gaskiya ne.
Gaskiyan magana, idan ka kula zaka samu iyayenmu sun fi mu kula da addu'a.
Allah a ƙwarin gaske.
Ni na san cewa mahaifinmu, Allah ya ƙara masa lafiya da imani, kullum kamar yadda ya ruwaito, kamar yadda aka ya ji cewa an ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya abin nan, duk lokacin da ya ga hadiri to hankalinsa yana tashi ko ya yi tsammani ko azaba ne da sauransu.
Amin. Dan na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Wannan sunnar da wasu sunnonin na addu'a, babanmu Allah maɗaukakin sarki ya tsare mana shi, baya wasa da wannan, da dukan iyayen musulmi baya wasa da wannan.
Tsare mana shi. Da namu iyayen. Na'am.
Duk lokacin da ya ga ruwan sama sai ka ga hankalinsa ya tashi, ka gan shi ya tsaya na ta addu'a.
Allahu akbar.
Sannan kuma ga na filfilin dare da iyayenmu suke yi su yi ta yi mana addu'a.
Allahu akbar. Allahu
To amma kuma galibi sai ka samu shi wani wancan shirme yana ta baccinsa, yana ta minshari.
Allahu akbar.
To gaskiya dai ya kamata mu yawaita addu'a. Kuma wasu sun fi imani da ba da saƙon addu'a akan su su yi addu'a tsakaninsu da Allah. Alhali kuma tsakaninmu da Allah babu shamaki.
Allahu akbar. Wa man yujibu al-mutarra idza da'a.
Tsakaninmu da Allah yawwa babu shamaki.
Allahu akbar.
Shi ya ce ku roƙe shi zai amsa muku. Kuma kowane dare kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ukun na ƙarshen, biyu bisa ukun ƙarshen dare, kullum Ubangiji ta'ala na saukowa sama ta ɗaya yana cewa wane ne zai roƙe ni in amsa masa.
Allahu akbar.
Don haka dai mu yawaita addu'a.
Allahu akbar.
Addu'a tana da matuƙar muhimmanci a cikin rayuwa.
Malam, to bayan wannan kuma malam, bayan muhimmancin addu'a ga gyara mutum take da tsarkake mai ainihin zuciya.
Na'am. Na'am.
Ina tunawa akwai wani ɗaya ɗalibi cikin ɗaliban Najeriya a Jami'ar Musulunci ta Madina, a risalar shi, project ɗin shi na magister wato masters, ya yi wato rubutu akan addu'o'i, wato adiyatul qur'aniyya wa dawruha fi tazkiyatun nafs, wato addu'o'in da suka zo a cikin Alqur'ani da irin gudunmuwar da suke badawa wajen gyara zuciya.
Na'am. Na'am. Eh. Da wajen gyara zuciya.
Kaga wannan abu ne mai kyau wanda yake ya kamata a ce an buga wannan littafi kuma an watsa shi kuma an karantar da al'umma, domin muna da ƙarancin addu'a a yau.
Gaskiya ne.
Kamar yadda kai ishara akai, mafi yawancin mutane ma an kaga mutum ya yi addu'a sai wata matsala da yake ganin ta same shi ta wuce iya,
Gaskiya ne. Ta same shi. Ko in ka ga ya kira ka kai ma ya baka saƙon addu'a a matsayinka na wanda yake kake ya yarda da salaharka, yana kyautata maka zato, zaka samu sai wata matsala ce ta taso ko wata buƙata wacce take kusan tafi ƙarfinsa ko kuma bai same ta da wuri ba.
yana kyautata maka zato, wata matsala ce ta fi ƙarfin shi. Allah ka tsare mu.
Na'am, amin amin.
To alga ta mala, Annabi Ibrahim ya yi addu'a kuma Allah maɗaukakin sarki ya tsayar da shi daga ainihin wuta.
Na'am. Na'am.
To akwai wani abu da ake cewa wannan wuta da Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atamu taslim aka jefa shi a ciki, har dabbobi sun kawo gudunmuwa.
Na'am.
Akwai wata dabba da ake ce mata la'antu a bakin Sakkwatawa kenan.
To. La'antu.
La'antu. Su kuma zage-zagi da Kanawa sai su ce mata kulɓa.
To.
Haka ne ko?
Tsaka.
Tsaka, afwan, tsaka.
Tsaka ko?
Cewa tsaka ita ma ta kawo gudunmawa wajen ƙona Annabi Ibrahim.
Na'am.
Shi yasa Sakkwatawa suke ce mata la'antu, kamar tsinanniya kenan, daga la'ana ne.
Na'am. To.
Kuma an yi umarni da a kashe tsaka.
Eh.
To menene gaskiyan wannan magana? Shin tsaka ta ba da gudunmawa wajen a ƙona Annabi Ibrahim?
Na'am.
Shin shari'ar Musulunci ta yi umarni da a kashe tsaka? Ko zalunci kawai mutane suke, kamar yadda muke muna yara da mun ga kadangare yana daga kai sai a ce zagin Allah yake, a bi shi sai an kashe shi.
Ƙwarai. Sosai.
To me ingancin tsaka akan wannan kisa?
To gaskiya yana da, ina ga wannan sun samo asali daman kuma al'adunmu da yawa zaka samu an samo su daga hasken annabawa.
Allahu akbar. Ashe shirin namu ba wato gadon shi muka yi na alkhairi.
Shirinmu na hasken annabta zaka samu mun gaje shi da yawa.
Na'am.
Al'adunmu da dama zaka samu suna da asali a musulunci, kuma wannan yana nuna asalinmu a musulunci alhamdulillah, da kuma yanayin yadda mutanenmu suke tasirantuwa da musulunci ko suka tasirantu da musulunci tun a baya.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am.
Wannan abun yana da asali ƙwarai da gaskiya, tabbata a cikin hadisi wata baiwar Allah da ake ce mata Sa'iba, baiwa ce, ta shiga wurin Nana Aisha radiyallahu anha a cikin hadisi ingantacce, sai ta samu an ajiye wani ɗan kan takobi haka an rataya shi.
Na'am. Na'am.
Nana Aisha radiyallahu anha ta rataya shi, sai take cewa wannan fa, sai Nana Aisha radiyallahu anha take ce mata wannan muna kashe tsaka ne da shi, da shi muke kashe tsaka.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Don haka ya tabbata ana kashe tsaka, kuma take cewa ai ya tabbata ita wannan tsakar ta kasance tana hura wuta wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam
Na'am. Na'am. To lokacin da aka bayan kunna wutar, to saɓanin abin da Bahaushe yake cewa ta ɗauko kara ko kuma itace gudunmuwa.
bayan an kunna wutar.
Wato lokacin da aka kunna wutar, ita tsakan sai take zuwa take hurawa don kada wutar ta mutu.
Na'am. Take hura wuta. Yawwa, ba wai tunda ba hannu ne da ita ba, za ta iya ɗauko abin nan ba.
To, na'am.
Kuma itacen da aka ɗiba, ai da aka hura ɗin suna da nauyi, sun fi ƙarfin tsaka
Na'am. Wato a taƙaice dai ita tsaka ta ba da gudunmuwa wajen ƙona Annabi Ibrahim.
wajen ƙona Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kuma wannan zaɓe ne Ubangiji ta'ala ya zaɓi tsaka a cikin dabbobi ya bata wannan sifar.
Na'am. Aiko tsaka ba ta yi sa'a zaɓi ba.
Na'am.
Allah ka tsare mu. To alga ta malam, shin kashe tsakan nan akwai lada ne?
Allah madaukakin sarki ya kiyaye.
Tun daga shahar na Aisha tana kashe ta har da aje makami na musamman, ko dai bai da wani lada na musamman?
Na'am. Lalle ya tabbata cikin hadisi ingantacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kashe tsaka yana da lada, wanda ya kashe ta a dukan farko yana da lada 100.
Allahu akbar.
Ma'ana in mutum zai kashe tsaka, abin da ya kamata ya yi shine ya mata bugu mai kyau, wanda in ya yi bugu ɗaya zai samu ladan duka, lada 100.
Bugu ɗaya. Allahu akbar.
Kaga wannan ma faɗa da shirka ne, kashe ta ma faɗa da shirka ne, ta ba da gudumawa wajen a yi shirka.
Wani fala tun ita ma ta ba da gudunmawa wajen a shirka. Na'am.
Kuma duk annabawa sun yi fama da hidiman abin da ya shafi shirka.
Na'am.
Wanda kuma ya kashe ta a duka na biyu, ya dake ta farko bai samu ba, sai duka na biyu ya kashe ta, shi kuma yana da lada 50, rabi kenan, rabi kenan.
Na'am. To rabi kenan.
Wannan duka ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Allah. To malam, wannan shi yake nuna mana iyayenmu Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu, ba za mu manta da su ba.
Na'am.
Kaga mun taso mun tadda iyayenmu suna ƙoƙarin kashe tsaka, sai su yi amfani da tsintsiya.
Sa.
Ashe za mu iya fahimtar hikimar da isa suke sa tsintsiya, saboda kaga tsintsiya tana da faɗi, idan an dake ta to ba za ta zille ta ainihin subuce ba.
Sosai. Kwarai. Wani lokacin kuma takalmi suke amfani da shi.
Su sa takalmi. To Allah
Saboda shi ma bugu ɗaya ne.
bugu ɗaya ne. To Allah maɗaukin sarki ya tsare mu.
Amin, amin.
To Allah gafarta malam, Annabi Ibrahim an jefa shi a wuta kuma Allah maɗaukin sarki ya tseratar da shi.
Na'am.
Na san gwagwarmayar ba nan ta tsaya ba.
Ƙwarai.
To gabanin mu ɗaura, bari mu ɗan je hutun rabin lokaci mu dawo.
Na'am. Insha Allah.
Da fatan 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kar a yi nisa da akwatin talabijin. Za mu je hutun rabin lokaci mu dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da fatan a kasance tare da mu kuma muna muku fatan alkhairi.